Wannan shine yadda wani sabon bom ya tashi a wannan rana ta Asabar a jihar Borno tare da kashe rayukan al'umma da dama.
Mata ne, ita da 'yarta.
Kamar yadda idonku yake gane muku, yadda aka yi zargin wata mata ta ɗauro bom a jikinta kenan ta shiga cikin mutane a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno a wannan rana ta Asabar 29 ga watan 6 na shekarar 2024, wanda kuma bom ɗin ya tashi da mutane da dama. Kamar yadda idonku yake gane muku, yadda bom ɗin ya yi kace-kace da mutane kenan tare da yi musu filla-filla, maza da mata kuma manya da yara. Inda a hannu guda kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya tabbatar da afkuwar wannan al'amarin bayan tabbatar masa da faruwar al'amarin da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Borno ya yi, wato Yusuf Lawal. Wanda kwamishinan 'yan sanda da yake ƙara tabbatar da afkuwar al'amarin ya bayyana cewar baturen 'yan sanda na wannan yanki na ƙaramar hukumar Gwoza shi ne ya kirawo hedikwatar 'yan sanda a jihar Borno tare da tabbatar musu da afkuwar wannan al'amari. Inda ya ba da tabbacin cewar a yanzu haka mutum ɗaiɗaya har mutum shida sun rasa rayuwarsu a nan take bayan bam ɗin ya tashi ya yi kace-kace da su, inda kuma aka garzaya da kusan mutum 20 zuwa asibiti. Wasu daga cikin shaidun gani da ido da al'amarin ya faru a gabansu sun tabbatar da cewar bam ɗin ya tashi da kusan misalin ƙarfe 1:30 na wannan rana ta Asabar 29 ga watan 6 na shekarar 2024. Daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da wani biki a nan yankin na ƙaramar hukumar Gwoza, inda aka yi zargin matar da ɗauro bom ɗin a jikinta tare da nufar cikin wannan taron mutane da suka taru na biki, wanda kuma nan take bom ɗin ya tashi da su. Wanda bayan duka wannan da muka tuntuɓi wani mazaunin jihar ta Borno, wato yankin na Gwoza da wannan al'amari ya faru, ya tabbatar mana da faruwar wannan al'amari, wanda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske biki ake gudanarwa wannan al'amari ya faru, inda kuma ya bayyana cewar zuwa yanzu an kai da tantance cewar wata ƙaramar yarinya ce ake tunanin an ɗauro mata wannan bom ɗin a jikinta. Aka kuma tabbatar mana da cewar ita ma tuni bom ɗin ya tashi da ita, domin ita ma kuwa bata tsira da rayuwarta ba.
Wannan mata ne, ita da 'yarta.
Jihar Borno dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da suka yi ƙamari ta fuskar abin da ya shafi harkokin Boko Haram a shekarun da suka gabata, wanda daga bisani aka samu lafawar al'amarin bisa jajircewa da gudunmawar jami'an tsaro da kuma gwamnati, inda kuma a daidai wannan gabar wannan al'amari ya faru. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu da rahotanni. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.